Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa ana wata ga wata, wani babban malamin ƙungiyar Izala ya fita daga ƙungiyar Izala ya koma ɗariƙa, inda insha Allahu za a ji yacce malamin ya ba da hujjojinsa, dalilin hujjojin da su ne dalilin da isa ya ga cewa shi fa gwanda ya bar Izala ya dawo ɗariƙa. Malamin ya ba da wasu hujjoji inda ya ce tun da aka kafa Izala, Izala ta taso, Izala ta fara kafirta 'yan ɗariƙa, ta dinga nuna cewa 'yan ɗariƙa kafirai ne, mushrikai ne, suna shirka, ba akan daidai suke ba. Sannan baya ga haka malamin ya zo ya ta tunani, ya ta tunani zuwa yanzu wanda ya ga kai ya kamata yi wa Izala tambaya akan kafirta 'yan ɗariƙa. Idan amsa ta samu ya gamsu, zai ci gaba da zama a ƙungiyar Izala. Idan amsa ba ta samu ba, to gaskiya zai bar Izala, yana ganin Izala ba daidai ba ce ba, ya ko zai koma ɗariƙa. Wanda hakan aka yi, malamin yanzu shi ya ce amsar da ya bayar ya tambaya ba a ba shi amsa ba, ma'ana ba amsa kenan, shi isa ya bar ƙungiyar Izala ya koma ɗariƙa. Yanzu insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da malamin ya yi da kuma hujjoji da ya kawo. A yi sauraro da kallo lafiya.
Don Allah, malam, wani ya ce min ka yi zama ɗan Izala, kuma na ce ƙarya ce, baka taɓa zama ɗan Izala ba. Malam, don Allah, meye gaskiya zancen? Wassalam. To yana yiwuwa wanda aka ce mana taɓa zama ɗan Izala ya ce ƙarya na, yaro na, ko ba haka ba? Yana yiwuwa yaro na. Amma hakika kamar wanda ya ce maka na taɓa zama ɗan Izala, na taɓa zama ɗan Izala na gidi, kuma ko gashi ban yi. Kun san mayan mayu wanda bai gashi ko? Wallahi ko gashi ban yi. Cikin iyawa Allah da yadda ta da kuma faɗar Allah da yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda yake yin ƙoƙari a cikin al'amarin Allah, to Allah zai gwada masa hanyoyinsa. Hakika na taɓa zama ɗan Izala, kuma akwai shubuhohi guda biyu da Izala ta gaza warware min, shi yasa ni bar Izalat. Shubuha ta farko shine cewa 'yan ɗariƙa mushrikai ne. To na nemi a warware min shubuha saboda na daɗe a ciki. Da Allah ya tashi ganar da ni, sai na yi ta tunani ga abin da ga mu'amalar da Allah ya ce a yi da mushriki, amma kuma mu 'yan Izala mun ce 'yan ɗariƙa mushrikai ne, amma kuma ba mu irin wannan mu'amala da su. Na farko shine haramun ne haɗa makabarta ɗaya da mushrikai. Makabartan mushrikai daban take, ta musulmi daban take. Sai tunanina ya bani a wannan lokacin, Izala tana da yadda za ta iya yin makabarta tata. To don mi aka zuwa a haɗa ga kabarin ɗan Izala mai tauhidi, ga kabarin ɗan ɗariƙa mushriki, suna maƙwabtaka da juna? Ina aka samu wannan a musulunci? Tattare da cewa gina masallacin unguwa ya yi wahala fiye da samar da ƙasan makabarta. Amma a unguwanni gabaki ɗaya in Izala sun gina masallatai, sun bar masallatin 'yan ɗariƙa. A gari sun gina masallacin Juma'a, sun bar masallaci a tiki. Sun yi idi, sun bar idin sarki. Sannan a mayanka ma an raba mayanka. Lokacin ana cikin kaifin Izala, lokacin mai yanka bai zama guda ba. Dole idan ka ɗauko nama.
To alhamdulillah 'yan uwa, Taƙaitaccen bayani daga bakin shi wannan malamin Izala wanda daga bisani yanzu ya dawo ɗariƙa kenan. An ji irin hujjojin da malamin ya fara bayarwa, amma insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka. In Allah ya yarda za mu kawo muku cikakken full na bayanin shi wannan shehin malamin. Za mu kawo muku cikakken ƙarashin maganganun malamin akan dalilansa da ya sa na rashin wa'annan hujjoji da ya sa ya bar ƙungiyar Izala ya koma ɗariƙa, da sauran bayanai da za a ƙara ji daga bakin malamin da yarda Allah. A dai kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.